KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
A masu kallon mu, yau kuma insha Allah za mu kawo muku shiri wanda ƙungiyar cigaban Kalgo District Development Youth Association suka shirya, haɗa gwiwa da Kebbi Youth Parliament suka shirya karrama wasu 'ya'yan wannan karamar hukumar mulkin ta Kalgo waɗanda suka taka muhimmiyar rawa domin ganin nasarar zaɓen mai girma gwamnan jihar Kebbi a shekara ta 2023. Za mu kawo muku dukkanin irin abubuwan da za su wakana a wannan wurin. A biyo mu a sha kallo lafiya.
Yana godiya da wannan ƙungiya ta yi, kuma wannan ƙungiya ta yi abin da ya dace, ta nuna ta san mutanen da suka wahala da jam'iyyar APC, saboda duk wanda da ya aka karrama, to gaskiya ko ni za karrama, zan karrama shi akan wahalar da ya yi. Ina fatan wannan wahala Ubangiji Allah ya sa ta zama mana mai amfani. Da yake wannan abu ya yi tafiya, gaskiya ko da aka yi wannan abin, su ma masu haɗa wannan taron sun sani ya yi tafiya bayan bisa ga wasu dalilai na zo karɓar wannan saƙon. Amma dai a haƙuri, akwai saƙo na kuɗi ₦50,000 wanda wannan ƙungiyar za ta fara a yi manage. Alhamdulillah.
Kebbi, wato Youth Mobilization, Umar Waziri, domin ya zo ya ba da wannan karramawa ga sarkin samarin Kalgo. Bismillah.
Allah ya sa wannan abin ya zama abin alfahari da koyi ga matasanmu.
Kuma wannan karamcin da aka yi, wannan ƙungiya ta karrama waɗanda ya kamata a karrama. Muna godiya, muna godiya a madadin sarkin samarin Kalgo, kuma Auditor General na gobe insha Allah. Allah ya saka mu wannan ƙungiya da alheri. Kuma ka sani shirye muke mu ba ta duk abin da ya kamata domin ƙungiya ce mai biyayya. Mun gode ƙwarai da gaske.
Za kuma mu kira shi kuma ana ba da wannan karramawa ga Ibrahim Ayuwa tare da ɗan takarar mataimakin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Bayan muna godiya ƙwarai. Yanzu kuma to masha Allah, muna godiya ƙwarai. A yanzu nan kuma za mu gayyaci wannan kyautar. Za mu kira Honorable Nura Atiku, ɗan takarar kansila a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, domin ya ba da wannan karramawa. Bismillah. To, masha Allah, muna godiya.
Na ce a wala wanga abin ga. Na ce na dole. Ina in social media. Bari in dawo nan.
To, masha Allah.
Manyan baƙinmu da suka samu halarta a wannan taro, bisa ga ƙoƙarin da take yi, kamar yadda ta duba abubuwan da ya kamata. Gaskiya wannan ƙungiyar tana ƙoƙari ƙwarai, kuma muna jinjina mata bisa ga irin wannan ƙoƙarin da take yi. Ita ma uwar ƙungiya ta jiha, Youth Parliament, tana ƙoƙari ƙwarai. Saboda haka kamar kiran da aka yi na cewa ya kamata ku kula da ita da dukkan wasu damammakin da suke samuwa a jiha, wannan gaskiya ne, domin mun san irin ƙoƙarin da take yi. Muna fatar Allah shi mata jagora. Kuma waɗannan muna taya waɗanda aka karrama murna bisa ga ƙoƙarin da suka yi. Mun shaida da cewa sun yi wannan ƙoƙarin, kuma muna fatar zaɓuɓɓuka na gaba za su dage su yi ƙoƙari fiye da haka. Muna fatar duk wanda ya zo wannan taron lafiya, Allah ya maishe shi gida lafiya, kuma Allah shi ma mai girma gwamnan jihar Kebbi jagora, shi mana ya jagora baki ɗaya, shi ba mu lafiya da zama lafiya. Mun gode ƙwarai da wannan jawabi.
Riga ta iso wannan wurin ba, amma insha Allah kowane lokaci tana kan hanya. Idan ta zo kafin mu ƙara wannan taron, za a hannanta ta ga wakilin shi insha Allah.
A manyan baƙinmu da suke wurin nan, Wakilin mai girma Sarkin Gobir ɗan Galadima Kalgo, Sarkin Samari, shugaban EKD, mai girma Speaker na Youth Parliament, mai girma wakilin Chairman Kefoji, muƙarraban wannan ƙungiya da officials ɗinsu, sarkin malamai, muna muku barka da wuni zuwa ga ilahirin jama'ar ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo. Na tsaya nan ne bisa ga wakilci na ɗan amanar Kalgo, wanda yake shi ne jagora na matasan jihar Kebbi baki ɗaya, Alhaji Anas Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda yake ni ma ni ne ɗan amanar ɗan amanar
Gaskiya. A ba shi shekara 2.
A gaskiya wannan ƙungiya ta Kalgo Youth District jajirtaccen ƙungiya ce wacce shi kai ne ɗan amana ya daɗe yana yaba wannan ƙungiya bisa ga abubuwa da suke yi har dai na zaman kai ba tare da sun jira an yi funding nasu ba, suna abubuwa on their own don su ga sun kawo wa local government ci gaba mai amfani wanda za a tafi da kowa ba tare da an bar kowa baya ba. To gaskiya wannan abin a yaba ne ga duk wata ƙungiya wadda take irin ayyuka na alkhairi na wanda jajirtaccen ƙungiya ta Kalgo District. A bisa ga wakilci na ɗan amanar Kalgo, yana so a shaida wa wannan ƙungiya da cewa daga yanzu ya zama kamar grand patron na wannan ƙungiya, kuma shirye yake da ɗauki wannan ƙungiya a yi tafiya tare don a ga an kawo ci gaba. Ba
Su ma suna ƙoƙari, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba kuma za mu gayyaci shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, wanda Alhaji Yahaya Bala.
Masu girma manyan baƙi, da waɗanda na samu dama faɗin sunansu da waɗanda ma ban samu dama ayyanawa ba, wakilin Sarkin Gobir, Sarkin Samari, malamanmu, abokaina, 'yan uwa, ƙannaina maza da mata, assalamu alaikum. Na tsaya nan a madadin mai gidana, kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, kuma ciyaman na gobe insha Allah. So, wannan al'amari gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu yi Allah godiya. Na farko, kantoma ya ce shaida cewa wannan ƙungiya ya ji daɗi matuƙa, kuma yana ba ku tabbacin cewa duk wani abu wanda ya shafi harka ta gwamnati, wanda gwamnati za ta yi shi, kuka nemi alfarma a kan shi, Allah ya so zai ja hannunku zuwa wannan wuri. Bayan da haka kuma, a madadin ni shi kantoman kai ne, bisa ga karramawa da ya yi, da aka yi mishi, yana ƙara godiya gare ku. Duba da haka ya zo, amma ya ɗan samu kushi wanda zuwa wani wuri, ya ce ya yi alƙawari a ba ku naira 100,000. Don haka lakadan ba ajalan ba, iri ga nuna. Don haka muna godiya ƙwarai a madadin kaina ni mataimakin shi da kuma ciyaman na 'yan kasuwa, yana yi wa wannan ƙungiya fata ta alheri. So ku sani matasa ne a cikin ƙungiya su. So kuma wannan gwamnati mun tabbatar cewa zahiri cewa kamar yadda ta alƙawaranta cewa matasa take nema a ciki, so nan a zahiri matasa ne a ciki. Na farko in muka duba daga shugabanninmu, bakin kwamishina, honorable ɗan majalisa mai wakiltar Kalgo, da shi karan kai ne chairman, da ni mataimakin shi, Ba ɗaya wanda ba matashi ba. Don haka a kan kuma gane ina ganin Kebbi ba inda aka yi irin kamar Kalgo. Don haka wajibi ne mu kuma mu tashi mu saka mai girma gwamna bisa ga wannan abin da ya yi muna na zaƙulo matasa daga cikinmu aka ba mu madafan iko na gwamnati. Don haka muna ƙara godiya ƙwarai da gaske a madadin kaina da shi mai girma kantoma kuma ciyaman na gobe insha Allah. Muna yi wa mutane fatan alheri kamar yadda aka haɗu a nan. Ubangiji Allah ya mai da kowa a gidan shi lafiya. Allah ya tabbatar da alheri a cikin wannan ƙungiya ya kawo ci gaba a ƙasar da jihar da local government ɗin baki ɗaya. Allah ya sanya alheri.
Allah ya kawo kowa lafiya, Allah ka mai da kowa gidanka lafiya. Allah, muna roƙonka wannan ƙungiyar, Allah ka ƙara yi mata jagora. Allah, dukkan ayyuka na alkhairi, Allah ka tsora wannan ƙungiya a gare shi. Allah, muna roƙonka shugabanni waɗanda ka ba mu tun da sama har ƙasa, Allah ka shige musu gaba ka yi jagora. Allah ka sa su a ƙasar da ta mu adalci. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara riƙa masa, Allah ya ƙara masa adalci. Kantoman mu حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masu kallon mu, ga mutane da ɗaya daga cikin waɗanda suka anshi wannan karramawar, wato Alhaji Kabiru Adamu Kalgo, sarkin samarin Kalgo. A sarkin samari, me za ka ce ga yadda ka ga wannan yunkurin da matasa suka yi na ganin cewa sun tsakuro ire-iren ku waɗanda kuka taimaka ma mai girma gwamnan jihar Kebbi a ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo domin cin nasarar zaɓe na shekarar 2023?
Assalamu alaikum. Gaskiya ina godiya ga Allah madaukakin sarki wanda da ikon shi da yarda shi ya gudan muna irin wannan rana. Wayannan matasan gaskiya sun yi ƙoƙari ƙwarai, saboda duk wanda ya abin ƙwarai ya kamata a yaba. Wayannan da suka zaƙulo gwargwado mutane ne haziƙai wanda suka yi iya ƙoƙarin su na ganin cewa mai gida Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan mu na yanzu kuma gwamnan mu na gobe, ya cimma gaci. So insha Allah za mu ci gaba da zaƙulo irin waɗannan abubuwa bisa ga shawarwari ga cewa mun cimma wannan mataki na gaba wanda ya wuce wannan. Sun yi ƙoƙari iyakar ƙoƙarinsu, kuma insha Allah waɗannan da suka yi har gobe za mu ci gaba da yaba musu. Gaskiya abin da suka yi, sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda nake maka, waɗannan yaran ba yau sun ka saba ba, kuma wannan abun farawa ce. Da izinin Allah, abin da zai faru gobe zai yi mana yau. So muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka musu.
Wani ƙoƙari za ku yi na ganin cewa
Ko yaushe an kai taro kina ba mutane martina ko komi ko babu. Wallahi in ba kina ba sai na zane ka. Ba samu.
Kamar yadda kace, matsayina na sarkin samari haka yake, sarkin samarin Kalgo, kuma organizing secretary na majalisar sarakunan samari ta Gwandu Emirate, kuma financial secretary na majalisar sarakunan samari ta jihar Kebbi, kuma national treasurer, Council of Traditional Youth Chief of Nigeria. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun zaƙulo tun daga jiɓa har local government, har jiha, har ƙasa. Nauyi ne bisa kanmu, ba ma a local government ba, har a ƙasa nauyi ne bisa kanmu. Mu wayar da kan matasa su yi biyayya ga gwamnati kuma su daina shiga cikin wasu abubuwa da ba daidai ba. Wannan nauyin da izinin Allah mun fara shi tun daga mataki na jiɓa har mataki na ward ward, har mataki na gunduma gunduma, har mataki na local government local government. Kamar yadda nake ma, insha Allah za mu fara towa kwanan ga majalisar sarakunan samari ta jihar Kebbi, za mu fara zuwa local government local government for enlightenment game da harkokin siyasa da zaɓe, da yadda za su yi biyayya ga gwamnati, da yadda za su zauna lahiya, da kauce ma irin wasu abubuwa da suka saba. So insha Allah wannan farawa ce, da izinin Allah sati mai tashi, in Allah ya yarda, kamin 1st August za mu fara wannan.
Kuma mun yi magana da kwamishina youth da kwamishina ta education, dukkansu suna cikin mutanen da in Allah yadda za mu yi tafiyar da su, kuma sun ba da goyon baya. Kuma da izinin Allah, wannan abun da mun ka ɗauko mun kama kenan sai lokacin da Allah ya anshi rayuwar mu, dan nauyi ne Allah ya sa. Ubangiji Allah ya sa waɗanda duk suke karɓi wannan abun ya zan mataki na cin nasara gare su. Zaɓen da za a yi a local government, muna roƙon Allah ya ba mu nasara. Ubangiji Allah ya sa dukka ciyamominmu da aka aza da kansilolinmu, Ubangiji Allah ya ba su nasara. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya sa kama kowa da alheri.
Ga kuma tare da sakataren ita wannan ƙungiyar da ta haɗa wannan aikin, bari mu ji sunan shi.
Sunana Bashir Samani da Kalgo, Sakataren Kalgo District Development Association, member Kebbi State Youth Parliament, represent Kalgo Local Government.
To, me yasa kuka shirya wannan buki?
Mun shirya wannan buki saboda lokacin yaƙin neman zaɓe 2023, manyan mu shugabanninmu na ƙaramin mulki ta Local Government sun ba mu dama da goyon baya, kuma sun taimaka mana na wajen zuwa da abinmu muka je muka yi wasu abubuwa na ci gaba saboda yaƙin neman zaɓe 2023. Mun je mun yi bayyana su, muka dubi waɗanne manya ne wanda ke sponsoring ɗinmu. Wani lokaci in za mu je wani su kira mu su ce mana me za mu yi, za mu je ƙauyuka kuma sponsoring ɗinmu. Shi ya samu da cewa jajirtacci ne a jam'iyyar APC, sun taimaka wajen zaɓen Nasir Idris Kauran Gwandu. Shi ya samu ka ba su wannan karramawa da muka ta musamman.
Ya kuka ga jama'ar da kuka gayyata a wajen wannan taro?
Alhamdulillah, muna godiya da su Honorable Mustapha Malam Idina da wakilin K4G da kuma Haris wakilin ɗan amana Kalgo, wanda ɗan amana Kalgo ya nuna ɗan amana Kalgo ne saboda ya yi muna abu na ban shawa, kuma ya nuna muna tabban Kalgo na daga cikin garuruwan da yake so sosai. Muna godiya kuma Ubangiji Allah shi mai jagora.
To, akwai zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar a kowane lokaci. Wani ƙoƙari wannan ƙungiyar za ta yi na ganin ƙara samun nasara?
Insha Allah, wannan ƙungiya ta Kalgo District Development Association, wadda ta yi collaboration da Kebbi State Parliament, za ta ƙara dage damtse ƙauye da birni cikin Kalgo Local Government. Mu je mu faɗa mutane manufar zaɓen jam'iyyar APC saboda ci gaban da aka samu. Ba a taɓa gwamnati da taimaka ma matasa ba irin gwamnatin da ta Nasir Idris Kauran Abdullahi Gwandu. In Allah ya so, za mu waɗannan abubuwan ko ina za mu shiga da Rabbil Izzati.
To, masha Allah. Masu kallonmu, yadda aka gudanar da shi wannan taron kenan na wanda ƙungiyar Kalgo Youth District Youth Development Association haɗin gwiwa da Kebbi Youth Parliament suka shirya na karrama wasu 'ya'yan haihen karamar hukumar mulki ta Kalgo waɗanda suka taka muhimmiyar rawar gani a yayin zaɓen mai girma gwamnan jihar Kebbi a shekara ta 2023. Muka kawo muku daga nan gidan talabijin. A Umar Kalgo, Ƙaura TV.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.